Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sira Ahmad keke na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mana yau shine zan na mana wata hanya da ta kare kanka, ko in ce za ka kare kanka daga dukkanin waɗansu message da ake turo ma wanda baka san waɗanda suke turo ma ba. So dama za ga wani lokacin a rana za ka turo ma da message sama da 5 ko 10, wani lokacin ma zuwa 20 haka. Bayan nan za ga number waya, wata kuma ba number waya ba ce, sai ka shiga za ga wani link ne aka turo ma. Irin waɗannan message da ake turo ma, asali wanda suke turo ma za ga yan Yahoo ne suke turo ma, saboda idan ka shiga za ga sun yi ma hacking ɗin wani account ɗin naka na banki ne ko kuma na Facebook kuma na WhatsApp. Sannan wani lokacin ma za ga an biyo ka har private a WhatsApp kenan a chatting, za ga an turo ma da irin wannan saƙon ko kuma wannan message ɗin. Wani lokacin ma cikin Gmail ɗinka duk za ga ana turo ma da irin saƙon nan. Kuma za ga mutum ya rasa ya zai kare kansa saboda ya rasa waɗanda suke turo ma da irin wannan message ɗin. Idan ma misali an yi sa'a namba ce take turo masa ko kuma ta namba ake turo masa, zai iya blocking ɗin namba. To wani lokacin kuma zai ga kamar kamfani ne yake turo masa da irin wannan saƙon. Sannan kuma wani lokacin za ga a Facebook za ga kuna chatting da wani, bayan kun yi chatting da mutum za ga a ƙarshe ya nemi ka tura masa da kuɗi, zai turo ma da wani number waya ko kuma zai turo ma da wata namba ko kuma ya turo ma da wani saƙo daga wata ƙasar waje. To kuma zai yi amfani da irin wannan saƙon da yake turowa don ya tabbata akan cewa kamfani ne yake turo ma da saƙon. Idan ka bi wannan hanyar kai blocking ɗin irin waɗannan saƙon, dukkan wani saƙo da suke yi suke ƙirƙira suke turo ma kwata-kwata ba zai rinka shigowa cikin wayarka ba. In ma ta normal WhatsApp ne, in ma ta cikin normal message ne ko kuma ta Gmail, dukkan wani saƙon da suke turo ma ba zai rinka shigo ma ba, za ka yi blocking ɗin wannan saƙon da ake turo ma. Saboda haka ku bi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da darasin muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko abin da aka yi shine za a je muku link din website din wajen description da wajen comment. Bayan nan sai ku duba, za ku ga ce ga link na application din, sai ka taba kai download na application din. Idan ka duba ta cike ba ga link din ba, za ka shiga wani website ne, ka nemo browser ka Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo sai ka taba, sai ka buɗe browser taka. Bayan ka buɗe browser taka, za ka search din website mai suna bombitoff.net. Bayan ka rubuta sai kai searching ɗinsa. Bayan ka searching ɗinsa, shi wannan website ne zai baka asalin application ne zai baka kai blocking ɗin irin wannan saƙon da ake turo ma. Bayan ka shiga website ɗin kamar da kuke gani, za ga an rubuta "download now", to sai ka taba haka. Bayan ka taba sai ka jira, zai baka dama kai download na application da ka iya blocking ɗin wannan saƙon da na lissafa muku a farkon bidiyon. To nan ya nuna min download ne saboda asali akwai application na waya ta, shi yasa ya nuna min in ƙara yin downloading. To kai idan babu application ɗin, zai nuna ma akan cewa ka taba OK, kana taba OK shine zai downloading. To misali bayan ka gama downloading din, sai ka nemo wajen option din browser taka. Misali kamar da yake yana amfani da Chrome ne, za ga waɗansu ɗigo-ɗigo a can sama ɓangaren hannun dama na, to sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa sai ka nemo downloading, bayan nan sai ka buɗe. Bayan ka buɗe za ga application ɗin da suka yi ma downloading ko kuma inda suka ajiye, to sai ka taɓa sai ka install ɗin application ɗin. Bayan ka install ɗin application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Amma dole ta wannan website ɗin ake ɗauko application ɗin, kada ka yi wani searching a Google ko kuma kada ka yi searching a Play Store ba ma ga application ɗin ba. Sannan kuma ko da ka ɗauko shi, to in dai ba wannan ba ne ba zai ma abin da na lissafa ma kare ka da dukkan wanda suke turo ma da irin wannan saƙon ba. Sannan kawai sai ka taɓa OK, bayan nan sai ka taɓa allow ɗin nan. Bayan ka taɓa allow, a can ƙasa za ga next, sai ka taɓa next ɗin. Bayan nan sai ka cike akwatunan nan guda biyu a gefe guda biyu nan kenan. Bayan ka taɓa za ga finish, to sai ka taɓa finish ɗin. Ka taɓa finish a nan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK a nan zai baka dama ka sa number wayar ka a nan, to sai ka rubuta number wayar taka. Bayan ka rubuta number wayar taka, a can ƙasa za ga protect list, nan za ka taɓa. Kada ka yi mistake ka taɓa bombit ɗin nan. In ka taɓa bombit ɗin nan, to shi application ne zai ta turo ma da sako adadin yanda yake buƙata ko kuma adadin yanda shi application ɗin yake buƙata. To abin da aka yi ba wannan za ka yi ba, abin da aka yi kawai sai ka taɓa protect list ɗin nan. To irin wannan application ɗin suke amfani suke takura mutane da sako haka. To kawai kai sai ka taɓa protect list ɗin. Asali ni ba koya muku yadda zaka takura wani ba ne, ko zan koya muku yadda zaka kare kanka da irin wannan saƙon ne. Kawai sai ka taɓa protect list ɗin. Bayan ka taɓa protect list ɗin, a nan zai tambaye ka ka sa sunanka da kuma number waya. To a nan sai ka rubuta sunanka.
Misali, bayan ka rubuta sunanka, a ƙasa za ka rubuta number wayarka, amma ka cire zeron farko, sai ka cire zeron farko. Misali 07033, to sai ka cire zeron farko, sai ka ce 7033. In kuma 080 ce, ka ce 80. In kuma 090 ce, ka ce 90. Misali 7033. Bayan ka rubuta number wayar taka, sai ka rubuta, sai ka taba protect me ɗin nan. Kana taba protect me, shikenan za su kare dukkanin wani sako da yake shigowa cikin wannan number wayar da ka sa a nan kenan. Sannan kuma idan ta cikin Gmail ma ana takura ma da irin wannan saƙon, shi ma za ka protect email, to sai ka taba protect email ɗin nan. Kana taba shi ma nan sai ka sa Gmail ɗinka. Kana sa Gmail ɗinka, sai ka taba protect me ɗin nan. Kana taba shi ma, duk abin da ake turo mata cikin Gmail ɗinka zai kare ka daga cikin wani sako da bai dace da wanda ake turo ma ba. To anan kawai bayan ka rubuta number waya, sai ka taba protect me ɗin nan. Kana taba, za ga yana protecting number, please wait. To sai ka jira ya gama. Yana gama, shikenan zai protect ɗin, ko in ce ya kare wannan number dukkan wani sako da ake turo mata wanda bai dace ba, irin wanda suke ƙoƙarin yi ma hacking ɗin account ɗinka ko kuma suke ƙoƙarin ɗaukar bayanan ka ko kuma location ɗinka. Yana gama, shikenan ka riga ka yi blocking ɗin dukkan wani sako da zai rinka shigo ma. Wannan hanya hakikanin gaskiya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun yi amfani da ita. Bayan nan kuma kada mu mistake ɗin wajen taɓa bit ɗin farkon application ɗin kamar da na muku bayani. Ka taɓa protect me ɗin nan. Kana taɓa protect me, shine zai baka dama ka sa sunanka da kuma number waya. Bayan ka sa, again sai ƙara taɓa protect me. Sannan kuma Gmail ɗinka ne ma, sai ka je can asalin inda na nuna muku, sai ƙara sa Gmail ɗin naka. Kana sa Gmail ɗin naka, shi ma nan sai ka taɓa protect me, shine zai kare ka. To anan maybe saboda ba network ne, to amma kada bidiyon ya tsayi. Yana gama wannan abin, shi kenan ya riga ya gama blocking ɗinka, ko in ce ya kare ka ga dukkan wanda suke turo ma da saƙon. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.